ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗi rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi, wanda yau ita ce 29 ko 30? Yau muna 30 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal. Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau din ita ce ranar 15 ga watan goma shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan unguwar Zonto a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 147. Darasi na 147. Har yanzu muna magana ne dangane da tarbiyyar yaro matashi baligi, wanda ake ce ma al-murahiq, wato wanda yake tasowa ko wanda ya baro yarinta kuma bai kai girma can ba, yana kan zama saurayi. Da babu shakka ita wannan marhalatul murahaka ita ce akhtarul marahil. Duk wani mataki na rayuwa ita ce mafi haɗari, domin daga nan ne ake iya samun yaro ya zama mutum ko kuma a same shi ya fanɗare wa zama mutum. To da haka malaman tarbiyya sun kula da wannan. Domin ji bayani na Dr. Budair Muhammad Budair ko wanda daga cikin bayanan da ya yi cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ta kwadaitar akan yin saurin aure, gaggauta aure. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kwadaitar ne akan gaggauta aure, domin shi aure shine abin da yake kawo natsuwa. Baya da za a ce mutum baya da aure yana da tsayi, kai dai gashi amma ba natsa ba, ga dai mutum amma ba natsa ba. Ana ganewa? Amma akwai abubuwan da ba abin da zai baka shi sai aure. Da ka shiga rayuwar aure, to za ka sa ma rayuwarka wani tsari, kuma koya mutum yake, to sai ya ɗauka wa rayuwarsa wannan tsari a matsayinsa na wanda ya yi aure. Idan mun ji wannan bayani, sannan aure ita ce hanya na biyan buƙata, hanya tsaftatatta, kuma da wannan hanya ta aure matashi zai kuɓuta daga alin hilalul khuluqi, warwarewa hali daga lalacewa saboda yana da mata, kuma zai samu kariya daga fiskar sha'awa da kuma saduwa da duk wani abu na haram, da wannan na iya kai shi ga ciwuka daban-daban. To za mu tashi wa yaqulu Dr. Abdulaziz ibn Muhammad An-Nughaimishi ko yawa. To shi kuma wannan An-Nughaimishi a dunkule ga abin da yake faɗi, sai mu lura da wannan. Ya ce wa haka za, to haka dai lamarin yake. Najidu anna al-ishba al-gharizi, biyan buƙata na ɗabi'a, biyan buƙata na ɗabi'a. Ka lura, dabbobi suna biyan buƙata ya ka junansu, haka ne?
Mutane suna yi, wannan abu ne da Allah ya sanya a jikin halitta. In dai ba mala'iku ba da Allah ya halicce su ba sha'awa. In dai akwai sha'awa, ɗabi'ar mutum yana da sha'awar biyan buƙatarsa a wurin wani jinsi. Ba wanda zai sha'awar wani jinsi sai mara lafiya. In dai mutum mai hankali ne lafiyayye, ba zai sha'awar wani jinsi ba. Ba yadda za a yi mace ta yi sha'awar mace, bai yiwuwa. Ba yadda za a yi namiji ya yi sha'awar namiji, in dai mai hankali ne, sai dai taɓaɓɓe. Jama'a muna fahimta? Duk mutumin da yake da lafiyayyen hankali yana sha'awa zuwa ga ɗaya jinsin ne, wato namiji yana sha'awar mace, mace na sha'awar namiji, amma bai yiwuwa namiji da namiji ko mace da mace. Wannan abin da ke kawo shi rashin lafiya ne na zuciya. Idan zuciya ba ta da lafiya, har sai ta raya wa mutum cewa mace ba ta yi ba sai namiji, ko namiji bai yi ba sai mace ya uwarta. Wannan rashin lafiya ne. To shi bayanin da malai yake a nan, mu sani cewa annal ishba al-garizi, biyan buƙata na ɗabi'a na ɗan adam ya biya buƙatarsa, hajatun mulihatun fi marhalatil murhaqa. Wata matsuwa ce, wata buƙata ce mai matsi a lokacin da matashi ke tasowa. Ana ganewa? Lokacin da matashi ke ganiyar zama matashi, a lokacin sha'awa ke matsa masa, kuma a lokacin ya dace ya wuri. Ban san ko kun fahimce ni ba. A lokacin da yaro yake tasowa daga shekara irin 15, 17, 19, 20 da ɗan wani abu, a lokacin sha'awa ta fi matsawa matashi. Wanda ya sa akan samu wasu matasa su je suna istimna'i. Istimna'i shine mutum ya yi wasa da gabansa har maniyi ya zuba. Wannan kuma yana haifar da mummunan rashin lafiya kamar yadda masana lafiya suka tabbatar. To amma me ya kai shi ga haka? Saboda ya kauce wa karantarwar manzon Allah. Matakin farko da shari'a ta sa masa shine yayi aure. Ya ma'asharar shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Mazala ce ya ku taron samari, wanda yake iya biyan sadaki, yana da ƙarfin iya biyan sadaki, annabi ya ce ya aure. Saboda mai fa innahu aghaddu lil basari, aure shine zai sa ka rintsa idanunka da kallon matar da ba taka ba. Wa ahsanu lil farji, auren zai sa mutum ya katange farjinsa. Sai ce wa man lam yastati, wanda bai samu ikon auren ba, bai samu dama yayi aure ba, fa alaihi bisawmi, ya yawaita yin azumi. Idan matashi ya kasa aure kuma baya azumin Litinin da Alhamis, baya yawaita azumin nafila, sha'awa za ta taru ta matsa masa, ko dai ya fada hanyar da ba ta Allah ba, ko kuma ya shiga wannan istimna'in da aka hana. Magana ta fito, amma dai ga abin da shari'a ainihin ta faɗa. To a nan Turawa sai suka fake da karatu cewa idan yarinya tana karatu kar a yi mata aure, idan aka yi mata aure karatunta zai tsaya. Ba haka Turawa suka zuga 'yan boko ba? Yarinya tana karatu kar a yi mata aure, idan aka yi mata aure karatunta zai tsaya. Kuma su Turawan ba su cewa kada ta yi lalata, bal suna nuna a wajen karatun ma a ba ta ‘yanci. Yanzu ta wuce 'yar sakandare, 'yar jami'a ce ma. Ba nan nake gaya muku a garin nan an raba menene condom a sakandare ba? Don Allah, me yara za su yi da shi? Eh, magana kenan. Wani lokaci muna tsoron faɗin gaskiya ne. A jami'a kuwa a samu ƙungiyoyi, in zan faɗa da Hausa ce ƙungiyoyin 'yan iskan duniya, su zo polytechnic ko jami'a suna raba kororon roba. Ba haka suke yi ba? Me wannan yake nufi? Da kuma haka ba? Wannan fa an gamsar da uba cewa ɗiyarsa bata isa aure ba, amma kuma a gefe ɗaya an ɗora masa ɗiyar akan wani layi.
Jama'a, muna fahimtar wannan masifa? A haka fa ake tafiya. A gefe ɗaya an ce yarinya ƙarama ce, kar a yi mata aure, za ta lalace. Saboda rashin kunya, saboda rena mu da ganin mu a matsayin wawaye, wai sai a ce maka early marriage yana kawo yoyon fitsari. Ba haka ake faɗa ba? Wai saurin aure, auren wuri yana kawo yoyon fitsari. In ji wani makaryacin? Ko likita ya faɗa haka, ƙarya yake yi. Medical doctor in ya faɗa haka, ƙarya yake yi. Dalili ko manzon mu Annabi Muhammad ya yi early marriage, ya auri yarinya shekara 6, ya tare da ita shekara 9, bi ma'ana aka yi kwanciya aure da ita a shekara 9. Idan da akwai illa, da Annabi bai yi ba. Ka gane imaninka ya fi profession ɗinka. Imaninka ya fi profession ɗinka. Idan profession ɗinka ya karo da addini, za mu watsar da shi, mu ɗauki na manzan Allah. Ana ganewa? Tunda Annabi ya yi da kansa, kai ko da gani ya yi an yi ya tabbatar, ya tabbata addini. Amma tunda annabin da kansa ne ba ya auri yarinya ƙarama ya shekara 6, Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ya tare da ita gidan aure a matsayin macen aure. In fito mana ɓaro-ɓaro, aka yi kwanciya aure tana da shekara 9. Kuma Ummuna Aisha ba inda aka gwada ta yi yoyon fitsari. Kuma a cikin rayuwar sahabbai haka aka ci gaba da auren 'yan mata ƙanana, ba wacce ta yi yoyon fitsari. Sannan waƙi experience na yau da gobe ya tabbatar da haka. Iyayenmu mafi yawa sun yi aure suna da ƙananan shekaru, wasu ma a gidan aure suka yi wayo, har suka koma ga Allah ba sa yoyon fitsari. Yanzu yanayi yau da gobe shi ya faɗi gaskiya, maganar Annabi da shari'a ita ce gaskiya, ko tunaninka? Yanzu kenan mun gano kai ɗan kwangilar Yahudawa ne, ko da ko likita ne kai, mu a wurinmu ɗan kwangila ne na Yahudu. Sun ɗora ka akan abin da suke so ka faɗa, kuma ka faɗa, mu kuma mun ƙaryata ka. Kuma ko da kai wane ne kai a likitancin, ba za mu taɓa karɓar naka ba, sai dai ka riƙe naka, mu riƙe namu. Amma ba mu tashi daga kan koyarwar Annabi mu dawo kan tunaninka wai dan ka zama likita. Wanda ya rubuta littafin likitancin ma na duniya gaba ɗaya, Alƙanunu fi Tibb, bai faɗi haka ba. Kuma littafin na nan da Larabci. Jama'a, muna fahimta wannan? Da haka auren wuri ba laifi ba ne. Abinda Turawa suke so shine su buɗe ƙofofi na lalata. Kamar yadda aka samu wata fitsararra a Pakistan, wata Malala, ta ta zagin aure, ta ta zagin matan aure, ta ta maganganu na banza akan aure, ta ta yi. Wai ‘yan Taliban sun tilasta ta za ta yi aure, nan take Turawa suka yi kanta, aka ɗauke ta, aka sa ta duk wata makaranta na ‘yan iskan duniya sai da aka sa ta. Ta gama abin da za ta yi, ƙarshe ta ƙare a ɗakin miji. Har ta fito tana cewa ba ta san haka aure yake ba. Duk ba ba? Ashe haka aure yake? Ai, wala yunabbi'uka mithlu khabir. Babu. Don haka idan shari'a ta faɗi magana, idan taka ta yi daidai, to masha Allah. Idan taka ta saba, yanzu za mu ɗauki shari'a kai mu aje ka. Kuma ko mun karatunka, ko me ka iya, ko me ka sani, ko a ina ka san shi, ko waye koya maka, bai kai Annabi Muhammad ba. Jama'a, muna fahimta? Don haka yara da ake ƙin aurar da su, matsalolin da muke fuskanta, yarinya ta kira ka ta ce, "Malam, an hana ni in yi aure, ina da wanda nake so yana so na, kuma an ce dole sai na tafi in yi jami'a, ni kuma aure nake so." Akwai wanda ta sarraha, ta yi ɓaro-ɓaro, ta ce yanzu wanda zan aura babu wata alaƙa ta kwanciya da babu tsakaninmu. Haka take faɗa. Yanzu mun riga mun shiga wani hali, mahaifina ba zai ɗaura mana aure ba dan nan da shekara 4 sai na gama jami'a kafin ya ɗaura mana aure. Don haka muka zama muna saɓan Allah, amma abin yana damuna. Idan aka ba waɗannan zunubi 10, dole mahaifin 100 za a bashi.
Domin shi ne ya sa wannan sharrin. Idan har suna son juna kuma za ana so za a yi aure, a yi auren mana. In ta je makaranta sai a kore ta don tana da miji? Saboda Allah, in dai ba ana so a yawaita mutanen wofi ba. A yi auren mana, ta tafi makarantar mana. Menene a ciki? Meye ba za ta gane ba dan tana da aure? Me zai hana ta gane? Ina matan nan profeso wanda aka yi mata aure tana ta gama firamare, yanzu ta zama profeso. Karatunta ƙarya ne? Ku kuka ba ta takarda kuka ce profeso ce. Tun daga firamare an mata aure, amma ta ci gaba saboda quwwatul irada, manufa, ta ci gaba a haka da aurenta ta take ta gama sakandare, da aurenta ta take ta gama jami'a, da aurenta ta take ta samu duk matakin da ta samu. Amma da yake muna da dillalan Yahudawa, muna da waɗanda suke so dole yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu, so suke alfasha da lalata ta yadu tsakanin masu imani. Don haka za ga yarinya ta gama cika a gidansu, ta gama batsewa, amma ko magana aurenta ba a yi. Ta gama cika, ta gama batsewa, magana aurenta ma ba a yi. Yadda sha'awar nan take wurin ɗa namiji ta fi kaifi a wurin ɗiya mace. Shi yasa ko malamai da suka yi bayani akan alkhitan, wanda abu ne da ya tabbata a sunna, ana wa mata kaciya. Ana ganewa ai, wanda da wannan kaciyan ake rage wa mata sha'awa. Akwai abin da za a duba a jikin mafitsararta a yanke a rage mashi tsawo saboda ta rage sha'awa. Saboda in yana nan da tsawonsa za ta zama mai tsananin sha'awa. Kana nufin shari'a ba ta san komai ba sai kai. Don haka babu ranar da za ta zo mu yadda da cewa a ƙyale 'yan mata su shekara 30. Shekara 30. Ba ina magana kan 'yan bugo mana waya suna neman addu'a, malam amin addu'a na gama karatu miji ya gagara. Yanzu haka ina da matan da ban san adadinsu ba, da yawa sun gama jami'a suna aiki a duniyan nan, babu abin da suke buƙata sai mijin aure. Babu abin da suke so sai mijin aure. Domin ita mace lokacin da take shekara 15 zuwa 20 zuwa an daɗe 22, a lokacin maza suka fi sha'awarta, a lokacin aka fi sonta, ko ba haka ba? Amma daga lokacin da mace ta riga idan ta ya buɗe ta zama ya shekara 30, wanda zai aure ta shi ma sai ya zama wani ƙwaro, ko ba haka ba? Yawwa, zai idan shi ba wani babba ne, zai iya karawa da ita saboda idan ta riga mai ya buɗe, tana ganin cewa ita ma yanzu tana aiki, me kake mini, me ba zan iya makaina ba. Amma idan a ƙarƙashin shi ta samu abin da ta samu, sai ta fi girmama shi. Ku gaya wa kanmu gaskiya. Yawa, kuma na san masu wannan tunanin mafi yawa dai ɗan boko ne, ko ba haka ba? Wanda da yawa ba haka iyayen suka yi musu ba. Eh, kuma abin da iyayenka suka yi maka bai hana kai arziki ba. To kar ka takura wa diyarka. Ina ganin wani abu sai ya kai muna abu na shi. Muna fuskantar ƙalubale daga 'yan mata. Akwai wanda za ta ce don Allah a zo a roki babanta ya mata aure. Saboda imani. Da wata hanya za ta shiga, a roƙi babanta don Allah, ita dai aure take so. Saboda me? Wannan magana da ake na al-ishba'ul garizi hajatun mulihatun fi marhalatil murahaqa. A lokacin da ake matashi da matashiya, malan sha'awa tana dukan mutum a wannan lokaci. Wa annan nudjal mubakkir yaqtadi al-ishba' al-mubakkir. Kuma ƙosawan wuri, saurin balaga yana haifar da saurin sha'awa. Ana ganewa? Yanzu yarinya da take a nan cikin gari tana cin toyayyen wainan kwai. Kuna ganewa? Tana shan ruwan da take so, ruwan fruit da juice kala-kala, tana samun abin da take so, shekara 12 ta balaga sai ta fara al'ada. Amma kila yaran da suke can wuraren mai kwajaja, ko ba haka ba, wata sai ta take 15 ba ta kai ga balagan ba. To ya danganta. Ai yara yanzu da yarinya ta samu ƙoshi, Sai ta fara al'ada. Al'ada ita ce alama mafi girma na balagar ɗiya mace. Kuna ganewa? Yin al'ada ita ce alama ta ƙarshe mafi girma a wajen balagar ɗiya mace. A lokacin da shi kuma ɗa namiji alama ta ƙarshe ta balagarsa shine ran da ya fara mafarkin kwanciya da mace har ya fitar da mani. Kuma wannan abu ne waƙi'i da ba ka iya musunsa. Don haka a lokacin da aka samu annutujil mubakkir, yaro ko yarinya suka yi saurin nuna, sai a samu saurin me? Saurin sha'awa. Saurin sha'awa. Kaji. Wa yakunu zalika bizawajil mubakkir. To kuma in ana son a samu saurin biyan buƙata, to sai an yi auren wuri. Auren me? Auren wuri. Na yaran naku early marriage, abin da da yawa ba a son ji. Auren wuri, early marriage. Babu inda suke da sauƙin matsala a duniya irin inda suke auren wuri. Kuna ganewa? Duk duniya waɗanda suke auren wuri, a aurar da matasa, a aurar da 'yan mata da wuri, sai sun fi ko'ina sauƙin matsala. Shi yasa idan mutum yana so ya gano hanyar da ya ɗauko ba ta bullewa, ya kalli uwayen gidansa Faransa, ya kalli uwayen gidansa Ingila, ya kalli uwayen gidansa manya-manyan ƙasashen arna, waɗanda da su yake koyi, zai ga bala'i ya yi musu yawa. Akwai bayani da ya fito kwanan baya, babu inda ya kai Faransa, Faransa babu inda ya kai su matan da ba su da miji. A ce single mother kuke ce ko? Mace tana zaune ita kaɗai ba miji. Faransa. Saboda mazan ba su ma iya takewa kai, matan ba su da lokacin mazan. Kowace ma'aikaciya ce. Daga cikin abin da ke damun ƙasar, rashin kulawar iyaye ga 'ya'ya. 'Ya'ya suna girma hannun nani. Wannan sharrin ba yana zuwa mana ba a hankali. Wannan ta watsar da 'ya'yanta guda uku hannun nani, ta ba aikin gwamnati. Waccan ma ta watsar da nata, waccan ma ta watsar da nata. Inda haka iyayenmu suka yi malam, za a haifar da mu. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Don haka nan, hanya da ake samun yin wannan biyan buƙata na wuri shine bizawajil mubakkir, auren wuri. Wazawajil mubakkir, shi ko auren wuri, auren me? Auren wuri huwa al-aslu wa tariqu tabi'i al-fitri, shine asali kuma shine hanya ta ɗabi'a al-fitri, naturally, abin da ke nature kenan ko, hanya ta ɗabi'a litalbiyatil hajatil gariziyya, don biyan buƙatar sha'awa. Auren wuri shine asali. Idan muka sauka daga kan auren wuri, mun sauka daga asali. Ana ganewa? Idan baka samu daman yin aure ba don rashin hali, wannan daban, ai mun yi magana akai. Dan mutum bai samu dama ba, amma kana da dama, ko da bazawara ce ba budurwa ba, ka aure ta. Me yasa? Domin auren bazawara yana da sauƙi, ba a hidima mai yawa. Irin wannan hidima ta al'ada ta sharri wadda ta hana addini ci gaba, kuma gwargwadon gida gwargwadon hidimarsu. Yanzu akwai wanda ba zai iya aure ba sai ya tanaji kamar miliyan 20, saboda aure ne buniya alal kadhib, an gina shi akan ƙarya. Wannan baya an gayyace ni wani wuri walima, an yi aure, an kama wani hall miliyan 1.5. Babu abin da aka yi, kawai zama muka yi, muka ci abinci, muka tashi. Sai nake tambayar wani, na ce yanzu kuma zaman nan mun ci abinci bai fi awa ɗaya ba, an ba su miliyan 1 da gaske? Ya ce tabbas, kuma ba a ba su ba za a zo ba. Na ce yanzu naira miliyan 1 aka ɗauka aka bayar, mu zo da la'asar a fito da abinci ka ci ka tashi, Naira miliyan 1.5, kuma abincinka ne, ba wai su suka abincin ba. Saboda Allah. Wanda ko menene? Can an kashe miliyan 1.5, can an kashe miliyan kaza, can an kashe miliyan kaza. Kaga aure yana ƙara tsada, yana ƙara mai wahala. Duk wannan abin wa ya samu? Wa ya aike mu? Yanzu akwati mai taya, ana yin set na akwati mai taya, mutum ya ɗauki akwati 12, sai ka rasa uwar da za a sa ciki. Akwati 12, wai akwati mai taya, wai ana son a yi aure. Wani kuma ya yi set biyu, dozin biyu, guda 24. Wani kuma ya yi guda uku. Ga fararen akwati, ga baƙaƙen akwati, ga jajayen akwati, ga korayen akwati. Wai abin da yake so ya gwada ya fi wancan. Alhakumut takathur, alfahari, shishigi, maganar tara dukiya shine abin da halakar da ku hatta zurtumul maqabir. Wannan ma addini ne? Kuma addinin nawa? Ina za mu da haka? Me yasa muka ginu akan ƙarya? Sannan gidan da za a zauna, saboda rashin kunya da fitsara da rashin mutunci, wani lokaci har da uwar yarinya ake zuwa a duba gidan da za a sa ita. Yanzu ke in ba rashin mutunci ba da rashin tarbiyya, wa ya aike ki leƙa gidan da za a aje ɗiya ke aure ta? Me naki? Idan ya ga dama ya tona ƙasa su shige. Ba matar shi bace, bakin ce kin bashi ba, ya tona ƙasa su shiga idan yana iyawa. Amma uwa da rashin kunya ta je wai ta duba gidan da za a sa ita, yayi mata kar a kai yarta gidan da za ta ji kunya. Ai tun da kika fito a jahila, ai kin gama jin kunyar duniya, sai da ta lahira ta rage. Duk lokacin da mutum ya bayyana kansa a matsayin wanda bai san shari'a ba, bai san ka'ida ba, ya gama fitowa a jahili, ya fito a mai wauta, to kuma wace kunya za ka ji bayan wannan kunya? Faɗi kunya da za ka ji. Don haka jama'a, mu kiyaye, wallahi mu kiyaye. Ina matar da ta je duba gida, mutum ya yi digirinsa, ya kama aikin gwamnati, amma bai tara kuɗi ba, bai tara kuɗi ba tukunnan, bai daɗe ba. Aka zo aka yi magana aure, ana so a ɗaura aure, da uwar yarinya aka je duba gida, ya kama irin gidan nan na kamar yanzu a ce estate haka, ai za ga gidaje gidaje. To gidan da ya kama kamar two bedroom ne, daga shi fa sai matarsa. Ka san baka iya kwana a ɗaki biyu rana ɗaya, ko ba haka ba? Sai ya samu two bedroom. Wai da aka zo uwar tana duba gida, wai sai tana haka, tana kallon sama, tana zagaya, wai ita bata ga gidan ba. Ana gaki a ciki, tace a'a, ban ga gida ba. To kabari kike ciki? Kabari ne nan? Two bedroom, daga shi sai matarsa, amma bai yi ba, bai mata ba. Wai wannan gidan bai mata ba. Gidan yana liƙe jikin wani gida. Wai tana tambaya gidan shi ne, ta haya zai kama ko haya ya kama? Ta ce a'a, sai dai a haɗa wannan gidan da wannan gidan. Gaya mata nawa ne ta siya, a gyara ma yarinya ya zama ta samu gida wadaci. A haɗa wannan gidan da ɗaya two bedroom ɗin, a haɗe su guri guda, kuma ta saya, ya zama ‘yarta ba gidan haya, ita ‘yarta ba za ta gidan haya ba. Al'umma da ta ɗauko kanta wannan masifa, ba sai dai ramin da ta ga ta faɗa ba. Two bedroom ko ciki ɗaya ka samu, a shiga ciki a ci gaba da bautar Allah. Arziki na Allah ne. Idan Allah ya bashi gidan sama, ba mata shi zai sa ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ana fama, amma mutum ya ɗauko abin da ba zai yiwu ba. Wai saboda izgili, wai tana juyawa, wai nan ita bata ga gida ba. Saboda izgili. Mutum ya samu dama, ku ɗauki aure da sauƙi, ku yi aure da sauƙi, ku zauna lafiya. Shi aure ba rigima ba ne.
Aure ba fitina ba ne, ba tashin hankali ba ne. Aure sada zumunci ne. Aure addini ne. Aure hanya ce don ci gaban tanasul. Yadda aka baka mata ka haifi ‘ya'ya da ita, kai ma ka ba da ‘ya'yan kuma a ci gaba da haihuwar ‘ya'ya da su. Haka Allah ya tsara duniyarsa, domin kowa ya zo yana da family, yana da gida da zai iya nuna shi ɗan gida kaza ne. Don haka auren wuri, jama'a, shine asali da za a iya biyan buƙata na ainihin wato ɗabi'ar ɗan adam. Wa shauƙi wal maili ila al-jinsil akhar, da kuma kwaɗai, ana ganewa, da ainihin sha'awa zuwa ga ɗaya jinsi, bi sababi hadhihi al-hajati al-muliha, saboda wannan buƙata wadda ta kai buƙata, al-hajatul muliha wal asbabul ukhra, da wasu dalilai ma daban. Amrun yaq'uduhu al-manhaj al-islami wa yuwassiluhu, abu ne wanda tsarin musulunci ya zaunu a kansa kuma tsarin musulunci yake sadar da shi. Akwai dalilai banda waɗancan da aka kawo, banda tsarin musulunci ya sa ya ainihin nuna a yi auren wuri. Sannan wa yubayyinu al-usluban najiha fi ishba'ihi wa tawjihihi. Tsarin musulunci yana nunar da mu al-usluban najih, hanya da tafi kawo nasara a wajen biyan buƙata. Ana ganewa? Hanya da tafi samun nasara a wajen biyan buƙata. Kai dai baka isa ka hana jinsi biyu biyan buƙata ba. Idan ka hana aure, to baka hana lalata. Sai ka zaɓi wanda za a yi. Shi sa dama masu hana auren wuri ba su taɓa hana lalata ba, su ma lalatattun ne, ba su taɓa hana ba. Don haka hanya mafi dacewa wajen ƙosar da buƙata da karkata buƙatar inda ta dace. Wa qad sabaqat al-isharatu ila anna al-manhaj al-islami. Tabbas ishara ta gabata can baya cewa wannan tsari na musulunci manhajun fitriyun waqi'iyun fi kulli matalibihi wa tashri'atihi. Wato tsarin musulunci wani irin tsari ne da ke tafiya da ɗabi'a ɗan adam. Ana ganewa? Sannan yake tafiya da waƙi, abin da yake faruwa da gaske. Ɗazu ina sauraron wani program, wata mata aure ta je ta yi lalata. Irin mazajen da ke tahowa su tafi neman kuɗi su wata da watanni din. Ta je ta nemi wani namiji. Aka samu matsala, shine ake tambayar su yaya abin ya faru, su kuma 'yan jarida da ba su yada alheri sai sharri. Kaji. Tsarin musulunci wani irin tsari ne wanda ke tafiya da ɗabi'ar ɗan adam tare, sannan yake tafiya da waƙi yanayin yanda ake ciki. Fi kulli matsalibihi, duk abin da kaga musulunci ya nemi a yi, abin ya dace da ɗabi'ar ɗan adam, abin ya dace da yanayi da ainihin nature na mutum. Akwai abin da yake ban sha'awa, ‘ya'yan ‘yan boko za ka ga an aurar da su wasu shekara 15, 16 an musu aure, yara ƙanana, kuma aure ne da gaske. An fahimta ai? Ai amfanin wadata kenan. Tunda akwai wadata a mai aure, a riƙe mai matar, wata rana zai riƙe abin shi, kana zaune zai ɗauke matar shi tafi. Kana nan zai ɗauke matar shi, yau da gobe zai ɗau abin shi gaba. Tun kana taimakon shi zai ga bai da buƙatar taimakonka, yana so shi ma samu freedom, je gefe guda da iyalinsa. Ba namiji ba ne, shi namiji yana da wani abu da yake Allah ya mashi, shine izzatun nafs. Akwai lokacin da namiji zai kai bai son taimako, baya son taimako, saboda izzatun nafs. Ko da ko daga wurin mahaifinsa ne, zai ga cewa yanzu ya kai ya riƙe kansa, haka zai ɗauki matarsa ya tafi. Wannan abin da su wasu daga cikin 'yan boko suke yi na aurar da 'ya'yansu shekara 14, 15, wannan abu ne na alheri, wannan abu ne mai kyau, wanda kuma zai taimaka musu wurin tarbiyyar 'ya'yan. Jama'a muna ganewa, tunda akwai hali, In ma ba kai musu auren ba, to abin da ba wannan ba ma za a je yi. Nawa ake da shi, nawa aka yi? To wannan kenan. Wannan karatu ya kwanta, sai sabon karatu. Gaba ta biyar daga cikin abin da za a kula da shi a wajen tarbiyyar matashi, akwai ikhtiyaru suhbati saliha, zaɓa wa matashi abokin ƙwarai. Zaɓa wa matashi mai abokin mai aboki na ƙwarai. Ba kawai ɗanka ya ɗauko abokin da yake so ba, a'a, wane ne abokin nashi? Kai ka zaɓa mai aboki. Ku kaji. Ko ka zaɓa mai abokin karatu, allati tarshudu ila alkhairi, abokantaka da take shiryawa zuwa ga alkhairi, wa tu'inu alaihi, kuma take taimakawa akan alkhairi, wa tuhadhdhiru min ash-sharri, abokantaka da take tsawatarwa daga sharri, wa tamna'u minhu, take hana bayi shiga hanyar sharri. Jama'a mu lura, wane ne yake tare da ɗanka? Idan ba na ƙwarai ba ne, yaron nan sai ya zama haka. Ana ganewa? Musamman yaran yanzu, wanda za ka ga lalacewa ta bayyana a fili, babu ko shakka. Kaji yake cewa faman arada, haka ne? Faman arada salamata dinihi wa duniyahu, duk wanda yake son addininsa da duniyarsa su kukuta daga duk wani garari. An gane magana? Garari. Duk wanda yake son addininsa ya kukuta a wurin Allah, duniyarsa ta kukuta, ya zauna lafiya. Wasiyanata nafsihi, mutumin da yake so ya katange kansa, wa iffataha wa karamataha, wanda yake so ya kiyaye mutuncin kansa da darajar kansa, fa alaihi bil indimami ila ko rifqatin salihatin, ya rataye kansa da abokin ƙwarai. An fahimta? Abokin me? Abokin ƙwarai. Aboki nawa ya koya wa abokinsa zuwa club? Ko ba haka ba? Aboki nawa ne ya koya wa abokinsa zuwa club? Aboki nawa ya koya wa abokinsa zuwa kallon ƙwallo? Aboki nawa ne ya koya wa abokinsa zuwa kallon dambe? Ba ra'ayinsa ba ne, amma ya koya mai. Aboki nawa ne ya koya wa abokinsa zuwa sinima? Ko ba haka ba? Shi ya koya mashi. Idan da abokin ƙwarai ne, to wurin ƙwarai zai kai shi. Yanzu yadda ake karatu a masallacin nan, babu ko shakka wani ya san ana karatun nan ne dalilin abokinsa. Ko ba haka ba? Ya kwadaita masa cewa ana karanta littafi kaza mai fa'ida lokacin magariba zuwa isha'i. Da zai yi kyau mu riƙa zuwa tun da rana ɗaya ne. Ba haka ba ne? Don haka dole ne ya zamanto ana ƙoƙarin kiyaye, ana yin abin da ya dace. To kaji, yadda muke karatun nan a yau Lahadi a wannan masallaci, nan kusa ba nesa ba, mu fara daga masallacin Anno. Na san yau Lahadi babban malamin musulunci Professor Isa Ali Pantami yana karanta littafin addu'a Hisnul Muslim, idan ba na manta ba. Kuma mutane da dama suna zuwa, hada mutane manyan ƙasa, kuma suna janyo abokanansu su zo karatu. Ana ganewa? Su janyo abokanansu. Kuma wannan karatun yana taimakawa, wanda shi professor din yake, shi nake magana, karatu ne na koyon addu'a. Yana taimakawa ƙwarai Wajen kauda mutum daga zuwa wurin bokaye idan matsala ta same shi. Ko ba haka ba, ga yadda zai warware ta hanyar addu'a. An koya mishi addu'o'i daga manzon Allah. Da haka wannan karatu da Professor Isa Ali Pantami yake yi, karatu ne mai mahimmanci. Idan baka zo wannan karatun ba, ka je wancan karatun, duka ɗaya ne. Duk me ake koyawa? Addini. Ya zama dai lokacinka ka amfana da shi. Kuma kamar yadda kuka sani, duk zamansa minista, wallahi yana daga cikin inda nake jinjina wa Pantami. Zamansa minista bai sa ya janye karatun majalisi ba. Ko ba ka ba? Har yayi aikin minista ya gama, in dai ba baya kusa ba, wannan ranar da yake karatu tana nan ana karatun nan. Wannan abu a jinjina masa ne. Wani in ya samu duniya, addinin ma duk ya je. To shi ba ma shi yayi addinin ba, a'a, koyar da al'umma da ya saba bai bari ba. Wallahi dole a jinjina masa, dan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, kuma alama ce da ke gwada imanin akwai ƙarfi. Idan da imani ne lagwalagwa, ki tsaya samu me? Ya samu gazawa. Muna roƙon Allah ya ba mu sabati. Me nake so in kawo mana? Idan kana da abokin ƙwarai, zai ɗauke ka ya kai ka wurin amfani. Ba ina cewa wannan majalisin shi kaɗai ne wurin ƙwarai ba, a'a, duk inda ake karatun addini. Ko ba haka ba? Duk inda ake karatun addini. Yanzu ga wannan ƙata ta ka ce mu 50, tunda nan ƙaramin wuri ne, mu ce mu 50. To amma waɗanda suke bibiyar mutum irin waɗannan kafafe, sai a samu ɗaruruwa. Jama'a muna ganewa? Sai a samu ɗaruruwa. Idan mutum yana son ya zama na ƙwarai, ana ganin sa wurin aikin ƙwarai. Idan mutum yana so ya zama lalatacce, za a gansa cikin mai lalatattu. Sai dai aboki yana da tasiri wurin tunkuɗa ka wurin ƙwarai ko tunkuɗa ka wurin lalacewa. Shine bayanin da malai yake. Wato fa alaihi bil indimami ila rifqatin salihatin tunisuhu fi gurbatihi. Abokan ƙwarai waɗanda za su bashi natsuwa lokacin da yake cikin kadaicinsa. Wa tu'inuhu ala ta'atihi. Abokan ƙwarai da za su taimaka wa bawa a wurin da'a. Falaisa shay'un anfa'u lil abdi min majalis min wato min mujalasati salihi. Babu abin da yafi wa bawa amfani irin zama da mutanen kirki. Ana ganewa? Babu abin da yafi wa bawa amfani a rayuwarsa irin zama da mutanen kirki. Akwai mutanen da zama da su kawai zai ƙara ma imani, ko ba su ce ma ƙala ba, ko ba su ce da kai ƙala ba. Yanzu duk wanda ya san Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da za ka zo ka zauna inda yake, kallonsa kawai zai ƙara maka imani. Sai ka san wannan bawan Allah ne, mutum ne na Allah. To kaji, kila da yawa nan matasa ban san Sheikh Gumi ba, ya rasu kafin su tashi. Ka ɗauki Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, mujarradin zama da Malam Algarkawi, ka gan shi gashi zaune kusa da kai, sai ya ƙara maka imani. Kai da ka ga Malam Ahmad ka san wannan bawan Allah ne. Akwai bayin Allah, zama da mutanen kirki wayanda suka damu da addini. Ka ga mutum ya kai ɗan boko na gaske, amma azumin Litinin da Alhamis baya wuce shi. Zamanka da shi zai ƙara maka imani, kai ma kana yin abin da yake yi. Daga mutum ya taka duk wani mukami da ake takawa, amma bai rabu da Allah ba, zama da shi zai ƙara maka imani. Shi yasa malam yake cewa babu wani abin da yake wa bawa amfani min mujalasati salihi fiye da zama da wa mutanen kirki. Idan bawa yana zama da mutanen kirki, babu ko shakka imaninsa yana hauhawa, yana karuwa. Wan nazari ila af'alihim, wannan zai sa ka riƙa kallon ayyukansu, af'alihim. Jama'a muna ganewa? Wan nazari ila af'alihim, da kallon ayyukansu, me suke aikatawa.
Me suke yi? Ya akai suke kaza? Ka zauna da mutum kaga yana yawan karatun Qur'ani, kai ma sai ka ɗauka ka fara yi. Ko ba haka ba? Ka san yanzu matasa ba su son hadda Qur'ani. Ka ware wa kanka lokaci biyu, da wuya ka shekara baka haddace Qur'ani, bayan asuba da bayan magariba. Na ba ku wannan sirri. Bayan asuba da bayan magariba, awa ɗaya ɗayan nan da wuya ka shekara baka haddace Qur'ani ba, inda da gaske kake yi. Ba laifi ka ƙara da wasu lokutan, amma wannan lokaci guda biyu, malam, fihi ma fihi, akwai magana cikin su. Kuma za ka ga lokacin nan ba a cika yin wani abu ba, in dai ba ofis ɗinku masu tsanani ba ne. Ai lokacin magariba an sallamo ka, asuba kuma ba wanda ya ce ka je ofis. Daga 5:30 ko 6 zuwa 7, ai ka ɗan taɓa karatu. Idan kana zaune da mutumin kirki yana yawan sallar nafila, kai ma za ka yi. Akwai abokinka da zai koya ma zuwa umara saboda ibada. Eh, sai dai kuma kada a yawaita umara, a kyala mutane da yunwa. A riƙa zuwa, yana da kyau in kana da hali ka riƙa zuwa umara. Ila a shekara sau ɗaya, an matsa sau biyu in ga hali. Amma madadin kuɗin da za ka kashe a umara, ka taimaka ɗan uwanka da abinci. Kar kai ta yawan zuwa umara ba kan gado. Eh, kar kai ta yi. Allah ya ba da iko a kiyaye. Yake cewa wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. To na tsallako shi kenan ku. Walaysa shay'un adarra ala al-abdi, babu wani abin da yake adarru ala al-abdi, wanda fi cutar da bawa, min mujalasatil fasiqina, irin zama da fasikai. Zama da wa? Fasikai. Eh, kuma ku lura, yau idan mutum ya zo unguwan nan sabo, in dai mashayin wiwi ne, a yau zai gano lungun da ake shan wiwi. Ko kuna gane? A yau zai gano. Idan wanda ya jira unguwan nan mai son karatu ne, a yau zai gano masallaci a unguwar. Kai wani in ya sauka a gari ko hotel ya sauka, tunani yake ina masallaci yake, kuma da me da me ake kullawa a masallacin na amfani, kuma ya za a yi in amfana kafin in tafi. Akwai wanda zai je umara ya riƙa halatta karatun malamai. Ga umara, ga neman ilimi. Ko akwai wanda zai je umara ya je inda ake shan taba. Ba nan nake gaya muku wani yana shan taba kusa da masallacin Annabi. Balarabe, ni kuma daban da haƙuri sai da na ce mishi haba. Na mai magana, dan dai kar ya ce ban ji ba, sai ya tashi daga nan sai ya dawo nan, ba wani tafiya yi ba. Kawai dan gaba ya canza position ne. Kuma ba nesa da bakiya ba. Dan kaɗan ya tashi, shi ikon Allah. Wala kaga kowa da yake a ce maka nan birnin manzan Allah ne, ko kana shan taba ai ka hakura. Birnin manzan Allah, bare tsakaninka da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kai kilomita 1 ba, masafa kasira, amma mutum ya zauna yana busa sigari. Yana busa sigari. Kuma ana gaya masa, wato kar a ce bai ji wa'azi ba, sai dan tashi nan, sai dan dawo nan. Ya ci gaba. Abin ya kama shi. Kuma ga darasi a masallacin Annabi kala-kala ana yi. Kai na san inda ake ma fasara da Hausa. Duk cikin masallacin. Da sauran yaruka, halka daban-daban. Ga karatun Qur'ani, ga ruwan Zamzam, amma wani iya basu ya tafi sharholiya. Da kuma haka ba, duk ya bari sallah ɗaya a masallacin Ka'aba kamar sallah 1000. Mutum ya bari ya maki yin sallar. Ba abin da ya fi cutar da bawa irin zama da mutanen banza. Min mujalasatil fasiki wan nazar ila af'alihim, da kallon ayyukansu kana koyi. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafalul jalis ko jalisus salihi, Wal jalisu su, misalin abokin zama na ƙwarai da misalin abokin zama na banza, da na ƙwarai da na banza, misalin kowane ka hamilil miski, kamar mutumin da yake ɗauke da turare ne, wa nafikhil kiri, da wanda yake hura zuga zugi. An san zuga zugi? Yawwa, wani lokaci ina tsayawa in yi bayani ne saboda yaran nan matasa. Yaron da ya taso nan Abuja ka haife shi bai san zuga zugi ba. Eh, sai wanda ya zanna gida. Yawwa, zuga zugi shine abin da makera ke daddanawa wuta tana ruruwa. Matasa kun gane ai. Idan ana kira ba ana abin nan ba yana hura wannan sai ga wuta tana ja, shine zuga zugi. To misalin mutumin kirki abokin zama na ƙwarai kamar mai tallar turare ne. Misalin abokin zama na banza kamar wannan abin kiran ne, yana hudo maka abin da wuta da toka, ko ba ka ba, da ya zuga sai wuta ta taso ta yi kanka. To kaji haka annabi ya ba da wannan misali, ya ce fahamilil miski, wanda yake ɗauke da turare, in ma an yi hudika ko ya dan dusa maka. Haka ne, mai turare in ya zo yana talla sai ya dusa ma wanda ya ce fashion kenan, ya dusa ma wanda ya sake cewa kaza kenan, duk yana son wanda zai ja hankalinka ka saya. Ko da baka saya ba da yanzu ka dan samu me, ka samu karuwa. To haka abokin zama mutumin kirki, ko yaya sai ka amfana, saboda na ƙwarai ne. Kamar mai tallar turare, ba yadda za a yi shigo nan da turare face sai mun karu, sai mun amfana. To kaji, eh, idan koma mai turare ya zan mai rowa, to in ma an tafta aminu ko kuma ka saya, ko ya san maka ko ka saya, wa in ma an tashumma minhu ra'ihatan tayyiba, ko ka ji kamshi. Mai turare zai hana ka jin kamshi? Ko dai ya dan diga maka ka dan mora, ko ba haka ba, ko kuma ka saya ko amfana, kai ka amfana shi amfana, ko baka sayan ba bai duga maka ba amma ka ji kamshi. Kaga duka hali ukun ba asara, ko ina ka amfana. To misalin abokin ƙwarai kenan ai, abokin da zai dora ka akan hanyar Allah. Jama'a kuna ganewa? Yin abin da Allah yake so. Eh, wala fikhil kil, shi ko wanda yake hura zuga zugi, in ma an yi hurika siya maka, ko dai ya kona maka riga, wuta ta taso ta kona ma riga, wa in ma an tashumma min hura'i hatta khabitha, ko ka ji warin gawayi. Wane ne mai daɗi? Kaga hali biyun duk ka cuta. Ana ganewa? Wato idan annabi ya buga misali sai kaga cewa da ka hararo abin za ka haka. Yanzu duk aboki mutumin kirki, ta ya za a ce baka amfani da shi ba? Zai baka shawara, zai nuna maka, zai sa ka, zai hana ka. Aboki mutumin wofi zai ta zuga ka, ka yi abin da ba daidai ba, har ka halaka a duniya, ka halaka a lahira. Kaji. Faman wufika li suhbati saliha, wanda Allah ya taimake shi ya samu abokin ƙwarai, to akadhat bi yadihi ila tariqil iffati wan naja. Abokin kwaran, abokantaka ta ƙwarai za ta yi riko da hannunsa zuwa ga hanyar kamewa da cin nasara, wa sa'ada da rabauta fi dunya wal akhirah. Idan aka ce as-suhba saliha, abokin ƙwarai ko wata majalisa ta ƙwarai, wata mai majalisa ta ƙwarai. Eh, a ce yara matasa ba su iya komi ba sai arba'una hadith. Idan aka dace abokan ƙwarai sun iya arba'una, wannan ya karanta arba'una ya yi bayani, wannan ma ya karanta wani hadisi ya yi bayani, wanda shi bai karanta arba'unan ba yanzu ya samu ilimi, sun ilmantar da shi da dubara. Ana ganewa? Idan kuma yara ne lalatattu masu kallon fasikanci a waya, haka za a zo ana nunawa a cikin waya abin da suke kallo, shi ma tun yana cewa ba ruwan shi, ba ruwan shi, wata rana ya zama memba. Ko ba haka ba? Zai zama yana ciki. Kaji. Wa man saqata min rifqatin fasida, Wato fi rifqatin fasida, wanda ya rashin sa'a ya fada hannun abokai mutanen banza, adaa'at alaihi dunyahu wa akhiratihi, duniyarsa za ta salwanta daga hannunsa, lahirarsa ma za ta salwanta daga hannunsa, dan ya fada hannun mutanen banza. Walam yanal minhuma illa safqatal khasira, babu abin da zai samu daga waɗannan abokai sai as-safqatal khasira, kasuwanci ko ciniki wanda yake na asara. Duk wanda ya ɗauko abokai ne mutanen banza, to zaka samu ba zai tasirin kirki ba, ba zai samu wani alkhairi ba. Kaji wan najata ko wa tijaratal alba'ira, da kasuwanci wanda yake mai rushewa daga ƙarshe. Duk wanda ya ɗauki mutanen banza a matsayin abokanai, daga ƙarshe lalacewa zai. Shi kaga ya zama wajibi hatta ga iyaye su san ina suke kai 'ya'yansu boko. Ana ganewa? Wasu abubuwan yara daga makarantar boko suke koya. Sakandiri nake magana, ba ma jami'a ba. Sai ya haɗe da mutumin banza, ya ga yana shan taba, sai ya ɗauka abin kirki ne shan taba, shi ma sai ya fara sha. Ko aboki mai neman mata, shi ma sai ya kama yi. Maimakon ya mai da hankali a karatunsa, sai ya riƙa samun tuntube. Me kuke cewa yana samun menene? Carry over. Shi kuma wani abu ne aka kenan ko? Yawwa, an yi karatu ya faɗi, ya samu mai carry over. Bi ma'ana zai maimaita, saboda ya samu abokai mutanen banza. Lokacin karatu an tai shan sigari, ko lokacin karatu an je wajen 'yan mata, ko lokacin karatu an je yawon banza, an je club. Da haka ba ya karatu ba. Ita kuma jarabawa ba ƙarya ba ce. Eh, wani a bashi takardar jarabawa ya ɗora kai ya ta yi, wani kuma ya ta kallon silin, ina kallon sama, kuma ya yi ya gama ba za ta bashi amsa ba. A sai ta haka ba wanda zai zo ya gaya maka, ba an koyar da kai ba. Don haka ya zama wajibi ga iyaye su san inda za su aika 'ya'yansu neman ilimi. Ko ba haka ba? Akwai jami'o'in da idan ka ɗau ɗanka ka kai, wallahi sai ya rena samunka. Ba san ko kuma yanci magana ba. Idan ka ɗau ɗanka ka kai shi wannan makarantar, jami'o'i ne, ya ga abin da ake wa 'ya'yan duniya, yaro a kai shi makaranta mai tsada a biya, a riƙa ba shi daloli yana sa aljihu yana kashewa. Kai duk ƙoƙarin da kake mai ba zai gani ba, sai ya ɗauke ka uba ne kai ajis, ka kasa mai abin da baban abokin shi mai. Ba san ko kun fahimce ni ba. Yana ganin gazawarka, alhali kila ka kura manejin ka ne ka kai shi wannan makarantar don ya samu ingantaccen ilimi, sai a waye gari ya rena ka, saboda waɗanda yake kallo, waɗanda aka sake ma bakin aljihu ne ana ba su daloli su kashe. Sai ka je wuraren canjin kuɗi ka ga yadda yara ƙanana ke canjin dala. Muna gani gaba muke ci, ba gaba ba ne. Ƙaramin yaro shekara 25 zuwa ƙasa kawo $10,000 a canja. Yaro ƙarami a ba shi kuɗi za a je kulob an jima. Allah ya gyara zuciyarmu, ya ba mu ikon kiyayewa. Don haka iyaye dole a ɗau matakin da ya dace. Allah ka zauna da mu lafiya. Ina ga kamar an zo gabar da za a tsaya ko? Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.